بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da kuma za waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkanin yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman taimakonsa da agajinsa da gudunmawarsa. Wanda Allah ya taimaka shine cikakken shiryayye, wanda kuma ya ɓata babu mai shiryar da shi. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, wannan shine ci gaba da nasihar mu da muke yi a kowanne yini, wanda shine kashi na 13 wannan. A karan farko, kafin mu ci gaba da bayanan da za mu yi, muna ba wa al'umma haƙuri dangane da kwana ɗaya zuwa biyu da ba su gan mu online ba, ba ma ba su ga wannan shiri namu da muka saba takaitacce ba. Wannan ya faru ne sakamakon wasu uzurruka waɗanda suka sha ƙarfinmu. To amma insha Allahu ta'ala daga yanzu nan al'amura sun daidaita, kuma za mu gabatar da bayanai a yanzu. Da fatan al'umma za su yi mana afuwa kuma za su yafe mana. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Abu na biyu shine, kowa ya sani yanzu babban abin da muke fuskanta shine watan Ramadan, watan azumin Ramadan, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewa ya wajabta mana shi a kanmu. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, ko kuma kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Waɗannan ayoyi ne da suke nuna mana wajabcin yin azumi da kuma daraja da falalar wannan wata da kuma wannan azumi da wannan ibada mai matuƙar muhimmanci, mai kuma matuƙar albarka. To, labudda a musulmi suna buƙatar tunataswa dangane da wannan azumi. Ga wanda yake bibiyar a wannan feji namu wanda aka yi masa suna da Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe, ya ga wata lakcar mu da muka gabatar ranar Lahadi da ta wuce, wanda muka yi mata take da Maraba da Ramadan, wanda muka gabatar da ita a masallacin anguwar State Low Cost da ke nan cikin fadar jihar Gombe. Kuma wanda wannan lakca ta faru ne sakamakon wato renovating na masallacin da muka yi a ƙarƙashin jagoranci na, wanda Allah ya sa wasu bayin Allah suka yi tallafawa da kuɗaɗe da kayan aiki, har Allah ya sa aka zo ƙarshen wannan aiki. Sai muka zo muka gabatar da wannan lakca ko wannan muhadara da zummar sake buɗe wannan masallaci a karo na biyu bayan gyara shi da tsaftace shi. Muna sake amfani da wannan dama domin mu yi addu'a Allah ya saka waɗanda suka ba da wannan gudunmawa da alkhairi da kuma aljannar Firdausi. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa su gama lafiya. Duk wanda suka taimaka da kuɗinsu ko da dukiyarsu ko da matsayinsu ko da shawararsu ko da ƙarfinsu, muna addu'a subhanahu wa ta'ala ya sa aljanna ce makomarsu. Na musu albishir da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yake cewa, "Man bana lillahi masjidan bana Allahu bihi, ko bana Allahu bihi baitan fil janna." Wanda duk ya gina wa Allah masallaci, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Muna addu'a da ni da ku Allah ya gina mana gidaje a cikin Jannatul Firdausi. To tunda mun riga mun gabatar da wannan lakca, kuma dukkanin masu bibiyar mu sun bibiye mu kuma sun ga wannan lakca da muka gabatar, to ina ganin kamar kuma zai zama maimaici a ce yanzu mun yi sake wata magana kuma akan azumin watan Ramadan. To sai dai abin da za mu kira mutane da su dage a kansa shine, na farko dai mutane su taimakawa kansu, su bi dokoki ga da hukuma ta saka, musamman shi mai girma gwamna da ya sanar A ɗazu-ɗazu bai wuce ƙarfe 3 na yamma zuwa 4 zuwa 5 ba a wannan tsakanin. Ga wanda duk suka saurari bayanan da gwamna ya yi, sun ji cewa lallai gwamna ya sanar da al'umma cewa sakamakon ɓullar wannan cuta da kuma wannan annoba ta coronavirus, wanda a cikin wannan shirye-shirye da muka gabatar mun yi ta jan hankalin mutane akan su ji tsoron Allah, su koma ga Allah, Allah zai takaita musu wannan lamari. To amma ina, tunda Allah ya rubuta ya kaddara sai ta shigo, babu wanda ya isa ya tare ta. Kuma waɗanda Allah ya rubuta za ta kama, ba wanda ya isa ya hana su kamuwa. Haka wanda Allah ya rubuta sai ta kashe ko ta hallaka, ba wanda ya isa ya hana su mutuwa a dalilinta. To a sakamakon wannan, gwamnatin jihar Gombe ta fitar da ainihin wato sanarwa na cewa duk wasu activities da al'umma suka saba yi, to daga gobe ƙarfe 6 na yamma za a dakatar da waɗannan abubuwa har zuwa ƙarfe 7 na safe. Sannan za a ci gaba da wasu harkoki da gwamnatin ta sanar kamar yadda za mu bayani a kansu. Tunda Allah ya kaddara ni ina daga cikin wanda a gwamna ya gayyata domin halartar wannan mitin, kuma mun ji ni dukkanin bayanai da ya gabatar. Bayan kuma ya gama gabatar mana, kuma ya je kafafen yada bayanai na zamani da gidajen rediyoyi, aka gabatar da waɗannan bayanai domin al'umma su ji abin da aka yi. To a cikin bayanan da gwamna ya yi, na farko dai ya jajanta wa al'ummar jihar Gombe da kuma mu kanmu da dukkanin al'ummar jihar Gombe dangane da bullowar wannan cuta. Duk da cewa gwamna ya ainihin wato bayyana rashin jin daɗinsa dangane da sakaci da aka samu, musamman daga ɓangaren jami'an tsaro da wasu daga cikin waɗanda ba sa jin magana, sun ƙi su aiki da sunnar Annabi da hadisin Manzon Allah na cewa wanda yake gari annoba ta shigo kar ya fito, wanda kuma baya garin kar ya je ya shiga garin da annobar ta ainihin wato shiga. To ƙin kiyaye waɗannan dokoki na Manzon Allah shi ya haifar mana da ɓullar cututtukan nan sauran garuruwa da jihohin da wannan cututtukan ba su je ba. Yanzu idan ka bibiyi abin da ya faru a jihar Kano, wato abin zai baka takaici a ce mutum mai mutunci, mai daraja a cikin al'umma, ko ma ka ce shugaba, ya zo ya aikata wani abin da wanda bai yi karatu ba ma, ko wanda ba shi da wani matsayi, ya kai a ce ya hankalta cewa bai dace ya yi haka ba. To wannan kaɗan kenan daga cikin halin mutanenmu da ɗabi'armu. Kuma wannan dalilin ya sa a ƙasashe da suka ci gaba daga cikin ƙasashen Turai suke ta tararradin cewa kada wannan cuta ta faɗo nan yankinmu na Afirka, saboda sun san halinmu, ba ma bin doka, sun san shugabanninmu ba sa kula da rayuwar al'ummarmu. Wannan ta sa suke ta tararradin in wannan cuta ko wannan annoba ta duro, to yadda ka san ai ta fesa shantos ana kashe sauro da kyankyasai da ainihin wato kiyashi, to haka wannan cuta za ta yi ta zubar da mutane tana kashe su. Sai dai kawai mun sani, kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta, domin shine majibincin lamarinmu. Amma kuma wannan bai hana mu ɗauki matakai na kariya dangane da wannan matsala ba. Amma ina, mutanenmu sun yi taurin kai, sun yi ta abubuwan da ba su dace ba, musamman kuma jami'an tsaro da aka ba su amana na su hana mutane shiga, domin sanarwa ce tun tuntuni cewa an kulle jihohi, an kulle gari, an kulle kaza. To ya kamata a ce jami'an tsaro sun ba da haɗin kai wajen hana mutane shigowa. Amma haka za ka ji maganganu suna fitowa cewa suna zuwa suna an zo wucewa suna karɓar wani na goro, suna barin mutane suna shigowa. To yau ga halin da muka tsinci kai. Saboda haka a ƙarƙashin wannan sanarwa da gwamna ya fitar, babu tafsiri physically, wato a zo a taru haka, babu sallar tarawihi, cocina an rufe, kasuwanni ma an rufe, haka tashoshin mota an rufe su da sauran gurare waɗanda al'umma suke hada-hada.
Sai dai ɗan zirga-zirgar da ta shafi harkar abinci ko harkar neman magunguna ko kuma wata buƙatar da ta zama babu yadda aka iya, kamar misali zuwa asibiti ko kuma zuwa wasu ayyuka da suka shafi al'umma wanda idan ba a je aka yi su ba wasu harkokin ba za su gudana ba. To waɗannan su kaɗai ne gwamnatin jihar Gombe ta ba da dama cewa a iya yi, amma ban da su daga ƙarfe 6 na yammar kowace rana za a kulle ko ina, babu wani wanda zai sake wani motsi, kowa ya koma gida. To shawarar da muke bawa al'umma, sai a yi haƙuri kamar yadda aka saba zuwa a halarci tafsiri a masallacinmu na Juma'a na Miyatti wanda muke yi ƙarfe 4:30 na yamma na maza da kuma ƙarfe 10 ko mu ce 9:30 na mata da safe. Waɗannan tafsirai duka ba za su gudana kamar yadda aka saba ba, da haka muna ba al'umma haƙuri. To amma a maimakon wannan mun shirya in Allah ya yarda za mu gabatar da tafsiri wato a online, wanda za a dinga gabatar da ta wannan feji namu na Facebook mai suna Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe, wanda zai zo dinga zuwa muku. Amma ba mu riga da muka ajiye lokaci da jama'a za su hau domin sauraron wannan tafsiri ba. Kuma in Allah yadda ba tare da ɓata lokaci ba, sanarwar mu za ta zo akan wannan feji namu domin mu sanar da yadda ko lokacin da za a fara sauraron wannan tafsiri, wanda zai gudana ne a bisa tsari na jami'anmu na media da waɗanda suke harkokinmu na intanet wanda suke ɗauka mana karatuttukanmu domin amfanar wanda suke nesa. To haka kuma yanzu wanda suke kusan ma sai dai su bi tafsirin ta wannan hanya. Sannan kuma akwai gidajen rediyoyi kusan guda uku da suka ɗauki nauyin tafsiranmu, wanda su ma ba mu kai ga sanin haƙiƙanin time ɗin da za a dinga ɗora ko saka tafsirin ba. Gidan rediyo kaɗai guda ɗaya na sani wanda suka sanar da time ɗinsu shine gidan rediyon Amana, wanda su za su dinga sa tafsirin daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9 na dare, wato awa ɗaya kenan, wanda zai kama watakila bayan sallar isha, bayan shan ruwa. To wannan shine abin da nake iya sani a yanzu wanda zan iya sanar da ku. Amma dai kamar yadda na faɗa, akwai gidajen rediyo guda uku. Na farko akwai Amana, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanninmu a Honorable Saddam, Allah ya masa rahama ya masa albarka, tun kafin ya mutu Allah ya masa albarka da iyayensa, shi ya ɗauki nauyin wannan tafsiri kuma already ya ba da kuɗi wani wannan tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka mishi. Shi ƙarfe 8 za a fara saurara. To sai kuma ainihin wato gidan rediyon Bijin, wanda su ban san asalin lokacin ba, amma in mun tuntuɓa za mu sanar da ku, wanda shi kuma ainihin wato za a dinga saka shi, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanninmu wato Alhaji Jalaluddin Arabi, a famanin sakatare na Villa, shi ya ɗauki nauyin wannan tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya wa iyayensa rahama, Allah kuma ya yaukaka arzikinsa, abinda duk yake nema a gurin Allah na alkhairi Allah ya bashi, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. To sai kuma tafsiri da za a nuna har ilau dai wanda zan gabatar a gidan rediyon Jawil FM, wanda shi kuma shi ma bamu da masaniyar hakikanin time din. To amma idan mun samu za mu sanar. Amma dai shi kuma mai gidan ruwa ko kuma gidan fiyo wata na Salwa, Allah ya saka mishi da alkhairi, shi ne ɗazu da safe ake sanar da ni cewa ya ɗauki nauyin wannan tafsiri. Muna addu'a Allah ya biya shi, Allah ya ƙara wannan gidan ruwa albarka da rahama, ya kuma sa ya gama da duniya lafiya. A waɗannan su ne a taƙaice sanarwa da za mu yi a daidai wannan lokaci. Abin da zan cikata da shi, kamar yadda kuka sani dai kullum mukan gabatar da wannan nasiha ta minti 15. To amma daga yau ɗin nan lallai ba za ku sake ganin wannan nasihar ba har sai bayan watan Ramadan. Abin da kaɗai za ku ci gaba da kalla shine tafsirin Alkur'ani mai girma wanda zai ci gaba da zuwa muku. To a daidai wannan gaba muna addu'a na farko dai ga iyayena da suka haife ni, a marigayi Malam Muhammad Murtala Ajingi, Allah ya masa rahama ya gafarta mishi, wanda dalilin kasancewarsa mahaifina da ya haife ni na zo wannan duniya, na ɗan samu wani kaɗan daga cikin ilimi nake amfanar da kaina da kuma iyalaina, sannan kuma wasu suke amfana da ni daga cikin al'umma.
Allah ya ji kan Malam Muhammad Murtala Ajingi, Allah ya masa rahama. Na biyu, na gabatar da addu'a ga mahaifiyata Malama Zabba'u Musa, wanda tana nan da ranta ita a yanzu haka, kuma tana cikin wanda ta ba da gudunmawa wajen samun tarbiyyata da har na zo nake karatu nake karantar da ku tare da kaina da iyalaina. Allah ya mata rahama tun kafin ta mutu, kuma Allah ya sa aljanna ce makomata. Wannan aiki da muke gabatarwa, Ubangiji ya kai mata kamishin ta koda bayan ta koma gare shi. A sannan na addu'a ga ma'aikatanmu na midiya gaba ɗayansu, wanda da gudunmawarsu muke wannan karatu suke kawo muku shi kamar yadda kuka gani, da ma sauran karatuttukanmu baki ɗaya. Musamman musamman Malam Aminu Ladan Koli, wanda shine yake ɗaukar wannan shiri, shi kaɗai yake turo muku shi kamar yadda kuke gani. Muna addu'a Allah ya saka mishi, Allah ya saka mishi, Allah ya masa albarka, Allah kuma ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Sannan akwai wasu bayan Allah da suke taimaka mana da a data da muke amfani da ita, ba za mu manta da su cikin addu'o'inmu ba. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Alhaji Nasiru mai gidan mai na Al'ansar da ke nan cikin jihar Gombe, wanda ya ba mu gudunmawa da haɗin kai ta wajen yin amfani da ofis ɗinsa da kuma gurin harkokin kasuwarsa domin gudanar da wannan karatuttuka. Muna addu'a Alhaji Nasiru, Allah ya ƙara dukiya mai albarka da alheri. Akwai sauran yara da abokai irin su Alhaji Mustapha, irin su Alhaji Ado, irin su Alhaji Badamasi, irin su Alhaji Yalo, da wasu daga cikin abokan shi Alhaji Nasiru wanda muke tare da su a nan, irin su injiniyansa, wanda duk muna tare da su a nan muna gabatar da waɗannan karatuttuka, kuma suna ba mu haɗin kai a wani lokaci ma har da taimako na wasu abubuwa da za mu buƙata. Muna addu'a dukkansu Allah ya biya su da aljannar firdausi, Allah ya saka musu da alkhairi. Da dukkanin al'ummar musulmi wanda suke taimaka mana, musamman kwamitinmu na midiya da yake ƙarƙashin jagorancin kwamanda Alhaji Rabiu Haruna tare da membobinsa kamar su Ibrahim Arabi, Allah ya musu rahama ya saka musu, kamar su Mahmud Arabi, Allah ya saka mishi da alkhairi, kamar su Almusanna Arabi, Allah ya saka musu da alkhairi, kamar baban Maryam Alhaji Muhammad Sani Bashir kenan, Allah ya saka mishi da alkhairi, kamar Alhaji Umar Banajan Alheri Bread, Allah ya saka mishi da alkhairi, kamar ainihin wato Alhaji Hamza darakta na Nagarta Bread, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu dukansu da alkhairi, kamar irin su Baffa Dalha, wato Dalha Dalhatu El Nafati, Allah ya saka musu da alkhairi, da sauran membobinmu waɗanda suke cikin wannan kwamiti na media wanda ni ma memba ne a ciki. Suna ba mu matuƙar gudunmawa dangane da duk abin da za mu yi, kuma mukan tattauna da su su ba mu shawarwarin yin abin da ya kamata. Dukkansu ba za mu manta da su a cikin addu'o'inmu ba. Allah ya ji kan iyayensu ya musu rahama, su kuma Allah ya wa rayuwarsu da ta iyalansu albarka. Da haka ‘yan uwa, ku biyo mu domin sanar da ku tsare-tsaren da muka ɗauka dangane da lokacin da za ku saurari wannan tafsiri da kuma gidajen rediyon da za a airing ɗin wannan tafsiri. Na manta da uwar gidan gwamna Alhajiya Asma'u Inuwa Yahaya, wacce ta ɗauki nauyin tafsirin both side, gidan talabijin na GMC da kuma gidan rediyo na GMC, ita ma ta ɗauki nauyi. Allah ya maka albarka, ya ƙara mata rahama, ya sa ta gama da duniya lafiya. Yadda take ƙoƙarin taimakawa addini a wannan jiha da ita da mijinta, Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin rayuwarta, ya biya mata bukatunta na alkhairi. Waɗannan su ne a taƙaice bayanai da za mu gabatar a yanzu, amma ku biyo mu domin sanar da ku tsare-tsare da kuma yadda za a saurari tafsiranmu online. So daga baya kuma maji waɗanne lokuta ne da kuma waɗanda time ne aka sassaka domin sauraron tafsiran a gidajen rediyo. Da fatan Allah ya muku albarka. A wannan lokaci za mu yi faɗi tsarin tambayoyi, domin wasu za su ce to ya za a yi tambayoyi? To ana iya za mu faɗi tsarin tambayoyi na yadda za a turo tambayoyin turu wannan ainihin wato feji namu, sannan ma'aikatanmu za su dinga ɗauko mana tambayoyin suna bamu, sai dai ba za a samu amsa su a lokacin karatu ba, wataƙila sai mun je mun duba su sannan mu zo da amsa. Don haka duk wanda yake da tambaya idan mun zo mun fara tafsirin zai iya turowa turu wannan ainihin wato feji kamar yadda yake kalla.
Da fatan Allah ya ba mu ikon amsawa kuma ya ba mu ilimi mai albarka, ya sami wannan azumi lafiya mu gama shi lafiya, ya kuma amsa mana dukkanin ibadu da za mu yi. Hali da al'umma ta tsinci kanta a ciki na kulle da ainihin wato aka yi da kafiyo da aka saka, muna addu'a Allah ya buɗa mana ya kuma ba mu halin taimakawa 'yan uwanmu, musamman masu dukiya da suke da shi. Allah ya ba su ikon taimakawa domin a samu sassauci a cikin waɗannan al'amura. Da fatan Allah ya datar da mu. Wannan shine a taƙaice bayanan da zan yi a yanzu. Sauran bayanai sai a biyo mu in Allah yarda, za a ji mu domin ƙarasa bayanai kafin mu fara ainihin wato tafsiri din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.